Hukumar Kare Haɗura ta Ƙasa ta zama kan gaba wajen shafukan yanar gizo na MDAS. Jam'iyyar APC ta lashe zaɓen gwamnan jihar Edo. Jam'iyyar PDP ta zargi jam'iyyar APC da tafka maguɗi a zaɓen jihar Edo. Rundunar 'Yan Sandan Najeriya ta ce jami'anta za su daina tsayar da motoci domin duba takardu. Gwamnan jihar Borno ya kafa kwamitin da zai raba kuɗi ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa. Idan muka tsallaka a ƙasashen waje, za ku cewa 'yan sama jannati da suka kafa tarihi a duniyar wata sun dawo. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, ga cikakkun labarin tare da ni Bashir Ibrahim Anka. Gwamnatin tarayya ta bayyana hukumar kiyaye haɗura ta ƙasa ce ta fara fito da mafi kyawun shafukan yanar gizo a tsakanin ma'aikatu da hukumomin tarayya na MDAS, kamar yadda ofishin sake fasalin ma'aikatu na BPSR ya fitar. Hukumar NCDMB ce ta zo ta biyu, yayin da hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa ICPC da hukumar inganta fitar da kayayyaki ta Najeriya NEPC da hukumar kula da tashoshin ruwa ta Najeriya NPA suka zo na uku. Wakiliyarmu Khadija Sani Ibrahim na da ƙarshen rahoton.
Sakataren Gwamnatin Tarayya Dr. George Akume ne ya sanar da hakan yayin da yake jawabi a wajen taron da aka yi wa laƙabi da shekarar 2023 zuwa shekarar 2024 Scorecard for the Ranking Website of MDAS a ƙarshen mako a Abuja. Ya ce makin BPSR na ci gaba da taka rawar gani wajen ciyar da fasahar zamani gaba. Akume ya ce shirin ya yi daidai da manyan manufofin gwamnati na inganta harkokin gudanar da mulki da samar da hidimar jama'a mai gaskiya da riƙon amana da kuma mai da hankali ga 'yan ƙasa. Tun da farko, Darakta Janar kuma Shugaban Hukumar BPSR Dr. Dasuki Arabi ya ce ma'auni na gwamnatin tarayya na martaba shafukan yanar gizo na MDAS, ofishin ya fito da shi ne don samar da gwamnati a buɗe, samun dama da kuma gaskiya. Tun lokacin da aka fara shi a cikin shekarar 2017, wannan shirin ya kasance mai muhimmanci wajen kawo sauyi, tabbatar da cewa 'yan ƙasa za su iya samun damar yin amfani da bayanai, sanya ido kan ayyukan gwamnati, da kuma yin hulɗa da cibiyoyin gwamnati ta hanyoyi da ba za a iya yiwuwa ba. Ya ce sakamakon binciken da ofishin ya yi ya nuna cewa MDA da dama sun rungumi ajandar kawo sauyi na zamani, amma har yanzu akwai wasu gibi da ƙalubale da ya zama dole a magance su domin a samu cikakken haɗin kai da ɗorewar waɗannan nasarori. Khadija Sani Ibrahim, Labarun Al'umma TV.
An ayyana jam'iyyar APC a matsayin wadda ta lashe zaɓen jihar Edo da aka yi a ranar Asabar. Jami'in kula da zaɓen, mataimakin shugaban jami'ar fasaha ta tarayya da ke Minna, Farfesa Faruk Adamu Kuta ne ya bayyana ɗan takarar jam'iyyar APC Monday Okpebholo a matsayin wanda ya lashe zaɓen. Okpebholo ya samu ƙuri'u 291,667, inda ya doke babban abokin hamayyarsa na jam'iyyar PDP Asu Agbodabo, wanda ya samu ƙuri'u 247,274. Ɗan takarar jam'iyyar Labour Olumide Akpata ne ya zo na uku a zaɓen da ƙuri'u 22,763. Jam'iyyar APC ta yi nasara a ƙananan hukumomi 11, yayin da jam'iyyar PDP ta lashe ƙananan hukumomi bakwai. A wata mai kama da haka kuma, a ranar Lahadin da ta gabata, jam'iyyar PDP ta yi kira ga shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta, Farfesa Mahmud Yakubu, da ya duba sakamakon da aka tattara na zaɓen gwamnan jihar Edo. Dr. Anthony Aziegbemi, shugaban jam'iyyar PDP na jihar Edo, ya shaida wa manema labarai a Benin cewa shigar da jami'an zaɓe suka yi ya sha bamban da ainihin sakamakon da aka ɗora a IReV na hukumar zaɓe a rumfunan zaɓe. Wakiliyarmu Hamida Abubakar Ɗan Sadau na da ƙarshen rahoton.
Aziegbemi ya yi nuni da cewa sakamakon da ake zargin an yi wa jam'iyyar APC ƙarin ƙuri'u ne ta hanyar ƙuri'u da aka cire daga PDP. Ya yi zargin cewa Akoko Edo ƙuri'un da aka rubuta a sakamakon zaɓen da aka sanya a IReV sun nuna cewa APC ta samu ƙuri'a 25,010, yayin da ƙuri'u 35,847 ta samu a ECHC da jami'in zaɓe na ƙaramar hukumar ya bayyana.
A yayin da jam'iyyar PDP sakamakon da aka ɗora a kan IReV ya kai 18,620, amma an rubuta 15,865 a kan EC8C da jami'in da ke dawowa ya bayyana. Yana da kyau ku sani cewa a gundumar ta tara a ƙaramar hukumar Akoko Edo, daga sakamakon zaɓe 36 da aka ɗora kan IReV, jimillar ƙuri'un da jam'iyyar APC ta samu ya kai 2,350, yayin da 9,104 aka shigar da sakamakon EC8C na APC. Jimillar ƙuri'un PDP sun kai 1,359, yayin da 633 aka samu a EC8C. Har ila yau, a gundumar shida Akoko Edo inda ba a gudanar da zaɓe ba, 12, 17, 15, 18, 14 da 16 ba, an dawo da sakamakon rumfunan zaɓe a cikin takardar sakamakon mazaɓar EC8C. Har ila yau a Ego, Ezigbemi ya yi zargin cewa ƙuri'un da aka rubuta a sakamakon zaɓe da aka sanya a IReV sun nuna cewa APC ta samu ƙuri'u 10,972, yayin da ƙuri'u 16,760 aka rubuta a cikin EC8C da aka bayyana. A cewarsa, akwai kuma bambance-bambancen irin wannan a Etsako ta Yamma, inda sakamakon da aka ɗora a kan IReV ya sha bamban da sakamakon da aka rubuta a kan EC8C da jami'in mai dawo da su ya bayyana. Saboda haka, muna buƙatar a gaggauta tattara sakamakon zaɓe a rumfunan zaɓe daban-daban a ƙananun hukumomin da aka bayyana a sama, tare da bin ƙa'idojin da ƙa'idojin INEC waɗanda suka ba da umarni a tattara ƙuri'u daga sassa daban-daban da unguwanni yadda ya kamata. Labarun Al'umma TV.
Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar cewa bayan fito da tsarin rijistar bayanan motoci na yanar gizo, babu buƙatar 'yan sanda su ci gaba da tsayar da motoci suna duba takardu. Kakakin rundunar Olumuyiwa Adejobi ne ya bayyana hakan a shafin na X wanda aka fi sani da Twitter. Adejobi ya ƙara da cewa da zarar tsarin rijistar motoci na ECMR ya fara aiki, masu motoci ba sai sun zo an tantance takardunsu ba da kansu ba, domin za a tattara bayanan motocin baki ɗaya a yanar gizo. Kuna kallon labarun ne da gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, bari mu tuna muku muhimman kanun labarun. Hukumar kare haɗura ta ƙasa ta zama kan gaba wajen shafukan yanar gizo na MDAS. Jam'iyyar APC ta lashe zaɓen gwamnan jihar Edo. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa gwamnan jihar Borno ya kafa kwamitin da zai raba kuɗi ga waɗanda iftila'in ambaliyar ruwa ya shafa a jihar. Za ku ji cewa 'yan sama jannati da suka kafa tarihi a duniyar wata sun dawo. A dakace mu.
Suna na Rabi'atul Adam, wacce za ta rinka gabatar muku da shirin kula da lafiya. Shirin kula da lafiya shiri ne da zai rinka zuwar muku a duk mako-mako ranar Laraba da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Za a kuma maimaita a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na safe. Gani yadda cututtuka suka addabi al'ummarmu, musamman ƙasarmu ta Najeriya, shi yasa tashar Al'umma TV ta ƙirƙiro muna da wannan sabon shiri na kula da lafiya. Shirin kula da lafiya zai rinka gayyato muku ƙwararrun likitoci kuma masana har hada magunguna domin a tattauna da su game da cututtukan da suke damu mu. Me yake kawo cutar? Wace hanya za a bi domin ganin an magance ita cutar? Duka wannan a cikin shirin kula da lafiya daga nan gidan talabijin na Al'umma TV. Al'umma TV, na gari na kowa.
Barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya yi kira ga ɗaliban da suka kammala karatu a ƙasashen waje da su zama masu tallafawa jihar su da ilimin da suka samu. Gwamnan ya bayyana haka ne a wajen taron karrama wasu ɗalibai 'yan jihar da gwamnatin jihar ta ɗauki nauyin karatunsu har su 233 a ƙasashe daban-daban. Wakilin mu da ke jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Idan dai za a iya tunawa, a shekara ta 2020 gwamnatin jihar Yobe ta tura wasu ɗalibai daga nan jihar Yobe zuwa ƙasar India domin yin karatu fannoni daban-daban, kiwon lafiya da ƙere-ƙere da fasaha, kana da harkokin noma da kiwo. Yanzu haka waɗannan ɗalibai sun kammala karatu sun dawo gida jihar Yobe. A nasa ɓangaren, Honorable Mai Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya nuna jin daɗinsa da kuma murnarsa matuƙa ganin yadda waɗannan ɗalibai 233 suka kammala wannan karatu. Sai dai ya ja hankulan ɗaliban ne da su ƙoƙarin ba da gudunmuwarsu a jihar Yobe dangane da ilimin da suka samu.
Allah ya yi wa karatun da kuka yi albarka. Allah ya sa karatun da kuka yi ya amfani jihar Yobe, Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Z kamar kaga kamar mu ne a baya, ba haka ba ne. Kada ku ɗauka haka, kuma kada ku ɗauka cewa akwai wata jiha da za mu yi koyi da ita, babu.
Dr. Abubakar Kago da ke zama sakataren kula da bada tallafin karo karatu a jihar Yobe ya ce tabbas Honorable Mala Buni, gwamnan jihar Yobe, ya yi abin ayaba.
Na farin ciki, sannan na ƙara godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bamu daman ganin wannan lokacin. A kamar jiya muka tara yaran nan, zai yiwu ba zai yiwu ba, zai yiwu ba zai yiwu ba, haka suka tafi. Allah cikin ikonsa gashi nan sun zo, suran su fari, namu fari, na iyayen su fari. To alhamdulillah, bamu da abin cewa sai dai godiya ga Allah da godiya da kuma mai girma gwamna wanda shi ya sa wannan amana a hannunmu. Kuma muna Allah ya sa abubuwan da muka yi mun yi ƙoƙari kuma mun riƙe amana. Al'umma nan tana buƙatar su, sannan kuma tana buƙatar su zo su taimake ta da abin da suka koya.
Su ma wasu daga cikin iyayen yaran ga yadda suke cewa.
Gaskiya His Excellency Honorable Mai Mala Buni, Allah mishi sakamako na alkhairi dangane da harkar ilimi. Gaskiya ƙoƙarinsa ya kai ƙoƙari a wannan jiha ta Yobe mai albarka.
Gaskiya abin da mai girma gwamna ya yi abu ne, rubutu ne wanda ya kan dutse, wanne Allah ya rabara mu taɓa manta ba. Akwai kannan mu, akwai kuma ya wanda ba su na ma ƙarfin, kuma iyayen karatu a nan ma zai ba ma yaran wahala, amma Allah ya sa su samu nan dama.
Na samu jin ta bakin wasu daga cikin waɗannan ɗalibai da suka kammala karatunsu a ƙasar India a ɓangarori daban-daban.
Karatu ne alhamdulillah ya yi daɗi, kuma an samu an kammala karanta Bachelor of Pharmacy a Integral University, Lucknow.
Ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya ara mana lokaci muka je muka shekara 3 zuwa 4 muka dawo. So alhamdulillah. Na zauna a Raipur, Chhattisgarh, sunanta Kalinga University. Muka yi
karanta. Ado Yaro Gashiwa, labaran Al'umma TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Ƙungiyar matasa ta ƙasa reshen jihar Katsina ta karrama Alhaji Mamman Murtala, tsohon daraktan 'yan sandan farin kaya na DSS a jihar Borno, bisa ƙwazon aiki. Taron mai taken samar da zaman lafiya, wanda ya gudana a ɗakin taro na Katsina Motel, ya sami halartar manyan jami'an tsaro da kuma 'yan siyasa. Ƙungiyar ta National Youth Council ta ce a lokacin da daraktan yake aiki a jihar Borno, an samu nasarar rage ayyukan ta'addanci, musamman na ƙungiyar Boko Haram. Da yake jawabin godiya, Malam Mamman Murtala ya gode wa ƙungiyar akan wannan karamcin, ya kuma sha alwashin ci gaba da ba da gudunmawa domin ci gaban zaman lafiya a jihar Katsina da ƙasa baki ɗaya.
To alhamdulillahi, wannan karramawa da al'umma ta suka yi nan ta Katsina. Bayan na je na yi aiki a ƙasa baki ɗaya, Allah cikin ikonsa ya sa su ɗinnan suka ga ya kamata su karrama ni, na yi aiki a ƙasa na dawo gida. Wannan in Allah da ya ƙara mana ƙwarin gwiwa in ci gaba da ba da ta gudunmuwa ta fannin tsaro gwargwadon abin da Allah ya bani iko kuma ya sanar da ni. Shi kuma abin da gwamnati take yi, sai mu ƙoƙari mu ba su goyon baya, tunda kowa ya sani da girma Malam Dikko Radda yana ƙoƙari haikan, shi ya sa ma har ya jawo al'umma, shine community watch ɗin da aka yi. To har waɗanda ba su cikin community watch, nauyi ne akan su ba da gudunmuwa don a samu zaman lafiya. Domin zaman lafiya abu ne mai muhimmanci. Idan ba zaman lafiya, ba ci gaba. Ci gaba da zaman lafiya, dole sai an samu zaman lafiya sannan za a samu ci gaba da karuwar arziki a kowane al'umma.
Gwamnan jihar Borno Babagana Umara Zulum ya kafa kwamitin da zai sa ido kan yadda za a raba kuɗaɗen tallafi da kayayyaki ga waɗanda ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa a jihar. Gwamnan, a cikin wata sanarwa da sakataren gwamnatin jihar Bukar Tijjani ya fitar, ya ce kwamitin ya ƙunshi wakilai daga hukumomi daban-daban da suka hada da hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa mai zaman kanta da sauran hukumomi da ke da alaƙa da cin hanci da rashawa ICPC da hukumar tsaron farin kaya ta DSS domin tabbatar da gaskiya. Wakiliyar Murabi Atulawal Adam na da ƙarshen rahoton.
Mambobin kwamitin kuma sun haɗa da Injiniya Baba Bukar Gujibawu, mai ba da shawara na musamman ga shugaba, Farfesa Ibrahim Umara, Jami'ar Maiduguri, wakilin hukumar EFCC, ICPC, 'Yan Sandan Najeriya, Nigerian Army, DSS da Nigeria Security and Civil Defense Corps a matsayin mambobin kwamitin. Sauran mambobin kwamitin sun haɗa da wakilin hukumar Raya Arewa maso Gabas NEDC, Ma'aikatar Wasanni, Ci Gaban Matasa da Yaƙi da Talauci, Ma'aikatar Mata, Ma'aikatar Kuɗi, Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Jiha, SEMA, Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta Ƙasa, NEMA, da Hukumar Kare Muhalli ta Jihar Borno. Ƙungiyoyin farar hula, Ƙungiyar 'Yan Jarida ta Najeriya (NUJ), Jama'atu Nasril Islam (JNI), Ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya (CAN), Ƙungiyar Jin Ƙai da kuma Mai Martaba Sarkin Borno, Shehun Borno na da wakilci a cikin kwamitin. Gwamna Zulum ya buƙaci 'yan kwamitin da su tunkari ayyukan da suka rataya a wuyansu cikin ƙwazo da gaskiya, tare da jaddada muhimmancin aikin da suke yi ga al'ummomin da abin ya shafa. Mutane da ƙungiyoyi daban-daban sun bayar da gudunmawar biliyoyin naira, abinci da kayan abinci ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a Borno. A halin da ake ciki, gwamnatin jihar ta ce za ta ƙaddamar da rabon kayayyakin tallafin da kuma kuɗaɗe ga waɗanda ambaliyar ruwa ta shafa a ranar Litinin. Rabi'atu Lawal Adam, Labarun Al'umma.
An gudanar da bukin Takutaha a garin Kano domin tunawa da ranar haihuwar Annabin Rahama Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda aka saba yi a duk 19 ga watan Rabi'u Awwal duk shekara. Wakilinmu daga jihar Kano, Walid Yusuf Hari, na da ƙarshen rahoton.
Kowace shekara a ranar 19 ga watan Rabiul Awwalu ake gudanar da bikin Takutaha a arewacin Najeriya. A jihar Kano dubban mutane kan yi dafifi domin zuwa su hau kan dutsen Dala da Goron Dutse. Ana bikin Takutaha ne domin tunawa da ranar Maulidin da aka haifi fiyayyen halitta Annabin tsira sallallahu alaihi wasallama. Amma shi wannan biki ana yin sa ne a kowace ranar 19 ga watan Rabiul Awwalu, wato kwanaki 7 bayan ranar haihuwar ta Manzon Allah. A irin wannan rana samari kan yi aike ga 'yan matansu, kama daga kaji zuwa kayan masarufi da ɗan abin da ba a rasa ba. 'Yan matan sukan yi girke-girke da yamma domin aika wa samarin nasu. Al'umma TV ta kewaya zuwa wannan dutse na Dala har ma da Goron Dutse. Ta zanta ga waɗanda ke zuwa domin kai ziyara a irin wannan rana.
Sunana Hauwa'u Faruk, amma an sani da Hidaya. Eh, mutane da yawa sun zo, ana hawa dutse a sako, wasu suna ganin ba za su iya ba, wasu kuma suna iyawa su hau su sako. Gaskiya na yi farin ciki sosai, na ji daɗi sosai, alhamdulillah, alhamdulillah, na yi farin ciki sosai da wannan rana mai albarka.
Rana ce wacce take ga baki ɗaya dukkan abin da yake wannan dukkan bakin al'umma baki ɗaya, wannan mu ranar farin ciki ce a gare mu. Domin me dalili? Shine ranar sunan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Manzo Allah, kamar yadda muka sani, annabi ne wanda yake ga baki ɗaya al'umma Allah ya aiko shi duka. Don haka dole mu murna da wannan rana, farin ciki muke yi mara iyaka. Don haka shi yasa muka fito ga baki ɗaya kwanmu da kwarkwatanmu, muka fito wajen wannan taro mai albarka don nuna murnar mu ga wannan rana. Lalle kam.
Sunana Jajira Umar Abdullahi daga gidan Kara Brigade Gamabi.
To ga ki a dutsen Dala, kamar wannan zuwan ki na farko ne ko kin taɓa zuwa kafin wannan?
A'a, shine zuwa na na farko yau dai.
To kin samu kin hau dutsen?
Ban hau ba, zan dai hau nan gaba.
To ya kike ji da wannan rana a yau?
Kawai ina ji na tashi ne cikin farin ciki, kuma na ji daɗi da na zo na da mutane kowa cikin farin ciki. Allah ya maimaita mana.
Rana mu tankar da sallah take, dukan mukan yi ɗinkuna, mukan yi yanka, mukan yi hadiya, mukan zo mu kwanan wannan gidan shehi na 'yan mota. Eh, mahimmancin al'adu na hawa dutsen Dala ya ɗauko tarihi ne tun kan ba ma iya zuwa da kanmu, iyayenmu sukan zuwa da mu, yayin mu su riƙe mu mu hau dutsen Dala. Muka sai in shigo cikin gari ya kai sau 10 ban hau dutsen Dala ba, amma aka ce wannan rana ne in ban hau ba sai ga kaman ban yi hawan Takutaha ba ma.
Gaskiya wannan babban rana ce a wajenmu, saboda shi ne wannan watan da aka haifa Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Wannan rana ta zagayo muna zuwa nan kuma muna hawa domin wannan.
Tarihin da na sani dai game da wannan rana kawai shine kamar yadda Alƙur'ani yake faɗa mana, yake gaya mana ainihin matsayin Manzon Allah, kuma yake nuna mana darajar Manzon Allah da girmansa. To don haka wannan dalilin shine yasa kawai mu muke murna da wannan rana, kuma muke kyautata mata zato na cewa lallai wannan rana farin ciki ce, kuma muke darajta ta a cikin ranakunmu. Don haka shi yasa muke dafa tuwo da nama da komai da sabon kaya mu fito wajen wannan taro don nuna murnar mu ga haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Daga jihar Kanon Najeriya, Walid Yusuf Ari, labarun al'umma.
Idan muka tsallaka a ƙasashen waje kuma, za ku cewa tawagar Polaris Dawn Ta dawo kan doron ƙasa bayan shafe kwana 5 a sararin samaniya a wani lamari mai cike da tarihi. Kumbon da ke ɗauke da tawagar ya sauka a tekun Florida da ƙarfe 7:30 da minti 7 agogon GMT, kuma an yaɗa saukar su kai tsaye a shafin X. Hukumar kula da sararin samaniya ta Amurka ta ce tafiyar ta yi nasara kuma za ta share fage ziyarar buɗe ido da mutane za su riƙa biya ana kai su sararin samaniya. Fararen hula huɗu ne suka yi tafiyar, wadda hamshakin attajiri Jared Isaacman ya ɗauki nauyi, kuma sun kai har inda babu wani ɗan adam da ya shiga a sararin samaniya fiye da shekaru 50 da ake zuwa. Duka-duka da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu salama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Kun cewa hukumar kare haɗura ta ƙasa ta zama kan gaba wajen shafukan yanar gizo na MDAS. Jam'iyyar APC ta lashe zaɓen gwamnan jihar Edo. Haka ma kun cewa jam'iyyar PDP ta zargi jam'iyyar APC da tafga maguɗi a zaɓen jihar Edo. Kun cewa rundunar 'yan sandan Najeriya ta ce jami'anta za su daina tsayar da motoci domin duba takardu. Daga ƙarshe kuma kun cewa 'yan sama jannati da suka kafa tarihi a duniyar wata sun dawo. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai ni da ni fasara ni karanto, Bashar Ibrahim Anka, nake cewa mu kasance lafiya.